Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna a karo na huɗu game da hatsarin jirgin saman marigayi shugaban ƙasar Iran Sheikh Ibrahim Ra'isi, wanda hatsarin ya ratsa da kimanin mutum tara, wanda ya haɗa da shi kansa shugaban ƙasa da ministan harkokin wajen ƙasar, wanda ga baki ɗayansu sun riga mu gidan gaskiya. A cikin wannan shirin za mu tattauna ne game da menene sanadiyar mutuwar Ibrahim Ra'isi da tawagarsa. Kokwanto game da cewa mutuwa ce ta lami lafiya. Akwai zargi mai ƙarfi cewa akwai wani hannu daga waje wanda ya haddasa wannan hatsarin jirgin. Shin Isra'ila ita ce wacce ake zargi ko 'yan siyasa na ƙasar Iran na cikin gida, ko ƙasar Azerbaijan wacce suka jima suna sa? Duk waɗannan amsoshin za su zo muku a cikin jawaban Khalid Amin, ƙwararren soja na ƙasar Beirut, a wata zanta da gidan talabijin ɗin Alkhad suka yi da shi. Nazari game da haƙiƙanin menene ya kashe Ibrahim Ra'isi, shugaba na Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran. Maganganu sun fito kamar da muka faɗa a baya masu cin karo da juna game da wato ko dalilin mutuwar Ibrahim Ra'isi, wanda wasu suna ganin gurɓacewar yanayi shine haddasa wancan hatsari, yayin da wasu suke ma zargin Isra'ila da hannu a wannan kisa saboda kokowa da ake tsakanin Isra'ila da Iran a 'yan kwanakin nan. Duk da ke babu wani dalili da zai sa a zargi Isra'ila kai tsaye, sai dai ko ta bayan gida. Yayin da wasu suke alakanta wannan hatsari musamman daga cikin gida Iran da cewa jirgin da yake a kai tsohon samfuri ne, jirgi ne da yake yana ma buƙatar gyara, ƙarshe dai aka hau jirgin haka, wanda wannan a jingina a ƙasar Iran cewa ba ta sai jirgi na zamani wanda ya dace shugaban ƙasar ta hau ba, kusan jingina mata abin kunya ne, domin kwa Iran ƙasa ce da take ƙere-ƙere, duniya ta san Iran, kuma ƙasa ce da take fitar da miyagun kuɗaɗe, ƙazaman kuɗaɗe wajen siyan makamai a ƙasashen duniya, makamashin uranium a sassa na ƙasashen duniya. Ba zai yiwu a ce Iran ta gaza a mallakar jirgi ko kuma ta gajiya wajen samar da jirgi mai cikakken tsaro, mai cikakkiyar lafiya ga shugaban ƙasar ta ba. Duka waɗannan maganganu ne na shaci faɗi. Akwai wata zanta ta musamman da aka yi da wato mai suna wato Khalid Amin wani a ƙasar Beirut, inda ya bayyana kokwanto ƙarara game da mutuwar Ibrahim Ra'isi. Ya bayyana kokwantonsa ƙarara game da sanarwar da gwamnatin ƙasar Iran ta yi na mutuwar Ibrahim Ra'isi, cewa ya mutu ne saboda hatsari da ya ci karo da shi sakamakon gurɓacewar yanayi da sauransu. Ya kawo shubuhohi waɗanda dole za a duba su. Shubuha ta farko shine tawagar jirage uku ne ke tafiya a cikin sararin samaniya a lokacin da abin ya faru. Jirgi na farko shine jirgin Ibrahim Ra'isi, shugaban ƙasar Iran. Sannan jirage biyu waɗanda suke yi masa rakiya. Waɗannan jirage guda biyu da suke masa rakiya akwai shubuha sosai. Shubuha ta farko shine me yasa wannan gurɓacewar yanayin bai shafi waɗannan jirage guda biyu ba, su suka haye amma jirgin Ibrahim Ra'isi bai haye ba, shi ya faɗi. Wanda a ɗabi'a shine jirgin da ya fi kyau ya samu tsaro da kariya da kulawa ta musamman, ya fi ƙarfin dukkan dama wacce zai iya ƙetare wannan hatsari. Amma nasa ya faɗi su nasu ya haye, tare da an ce gurɓacewar yanayi ne. Ba shakka wannan gaba ce da za ta haifar da kokwanto. Shubuha ta biyu, me yasa lokacin da jirgin Ibrahim Ra'isi ya faɗi a wannan yanki, waɗannan jirage ba su yunƙurin sauka a gurin da abin ya faru ba? Su yunƙurin sauka a gurin da abin ya faru, ko dai don tseratar da su ko kuma don bayar da cikakken bayani cewa ga inda suka ga wannan jirgi ya faɗa ga ƙungiyoyi na wato ceto. Duk ba su yi wannan ba, kai tsaye waɗannan jirage suka wuce birnin Tehran kuma suka sauka lami lafiya. Ba shakka wannan ya haifar da kokwanto ƙarara akan cewa anya babu wata a ƙasa, anya kuwa babu wani shiri da aka shirya da haɗin bakin jiragen da ke rakiya ga jirgin Ibrahim Ra'isi wajen faɗo wannan jirgin, harbin sa aka yi, wata manaƙisa aka haɗa masa hanya ko wani abu aka shirya. Duka wannan yana cikin kokwanton da wato Khalid Amin, ƙwararren jami'in leƙen asiri na ƙasar Beirut, ya kawo. Da haka yake ganin cewa ta yiwu ma umarni, yana zargin kamar umarni aka ba waɗannan jirage ma kada su kuskura su kusanci inda abin ya faru, su gaggauta wucewa birnin Tehran. Haka zalika ya ƙara alaƙanta hakan da wani dalilin, shine wannan jirgi na Ibrahim Ra'isi ya gaba da wannan hatsari ne akan hanyarsa ta dawa daga iyakar Azerbaijan, wacce ƙasar Azerbaijan ɗaya ce daga cikin ƙasashen da suke zaman doya da manja da ƙasar Iran tun a baya, musamman ma bayan da Isra'ila ta buɗe ofishin jakadancinta a cikin birnin Azerbaijan.
Wannan ya sa zaman doya da manja ya ƙaru tsakanin Iran da Azerbaijan, duba da yanayin yadda suka ba da mafaka ko suka samar da ofishin jakadanci na Isra'ila, wacce abokiyar adawa ce da gwagwarmaya ta Iran. Wannan ya ƙara janyo zaman doya da manja ya ƙaru tsakanin Azerbaijan da Iran. Haka zalika, daga cikin abubuwa akwai faɗa da aka jima ana gwabzawa tsakanin wato birnin Armenia, ƙasar Armenia da Azerbaijan. Wannan rikicin shi ma na daga cikin sababba na ƙara ta'azzarar zaman doya da manja tsakanin Isra'ila, afuwan, Iran da Azerbaijan ɗin. Musamman ma a shekarar da ta gabata, a cewarsa an kai hari a ofishin Azerbaijan da ke Tehran. Ma'ana Azerbaijan tana da ofishin jakadanci a babban birnin Iran, Tehran. Tana da me? Wato ofishin jakadanci. A shekarar da ta gabata an kai farmaki akan ofishin jakadancin Azerbaijan da ke birnin Tehran na ƙasar Iran, bisa zargin cewa Tehran ɗin tana a afuwan Azerbaijan tana fakewa da ofishin jakadancin ta tana haddasa, tana goyon bayan ta'addanci a cikin Iran. Wannan yana daga cikin sababan da suka ƙara janyo alaƙar su ta ƙara wato ko tsami. Haka zalika, kwana 2 kacal da faruwar wancan hari, an kai farmaki akan wato masana'anta ta makamai na nukiliya na ƙasar Iran ta hanyar kai hari da jirage marasa matuƙa, wanda bisa binciken da Iran ta ce ta yi, ta fahimci cewa waɗannan jirage marasa matuƙa an harbo su ne daga birnin Azerbaijan, kuma Isra'ila ita ce take da alhaki na harba waɗannan jirage marasa matuƙa. Kaga kenan Iran ta zargi Azerbaijan da wato fakewa da ofishin jakadanci na samar da ofishin jakadancin Isra'ila a cikin ƙasarta don ta tallafa Isra'ila wajen kaiwa Iran hari. Haka tana da ofishin jakadanci a cikin tata ƙasar, tana tallafa wasu abubuwa na ta'addanci. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda ƙasashen guda biyu suka riƙa zaman doya da manjan su ya ƙaru bisa dalilin. Amma dai tushen rikicin su asali akan iyaka ne. To a cewar wato Khalid Amin, a wannan zaman doya da manja da ake da Iran, alamu sun nuna cewa ya zo ƙarshe, duba da yanayin yadda shi Ibrahim Ra'isi yake ta ƙara kyautata alaƙarsa da Azerbaijan. Halartar taro da ya na buɗe madatsun ruwa da ke kan iyaka ta Azerbaijan da Iran, wannan yana nuna cewa alaƙar ƙasashen biyu za ta dawo ta kyau sosai da sosai. Wataƙila wannan bai wa wasu maƙiya daɗi ba, waɗanda ba sa so alaƙar ta kyau, suna so da'iman kokowa ta ci gaba da gudana tsakanin ƙasashen guda biyu, ko dai maƙiya na cikin gida ko maƙiya na waje. Maƙiya na cikin gida zai yiwu su ƙyamaci hakan saboda akwai wasu manufofinsu na siyasa game da rikicin Azerbaijan da Iran. Maƙiya na waje ba sa wuce ƙasashen da da'iman suke ganimantar saɓani tsakanin wasu ƙasashen musulmai wajen samun wato yashe tattalin arzikin waɗannan ƙasashe ko raba kawunan su domin cimma manufofinsu, wato Isra'ila da magoya bayanta. Duk waɗannan yana cikin hasashe da ya yi na dalilan da za su iya sawa a kashe Ibrahim Ra'isi. Haka zalika dalilai na cikin gida na siyasa. Akwai rikicin siyasa tsakanin shi Ibrahim Ra'isi da sauran 'yan ƙasar, musamman ana ganin yana yunƙurin in ya kauce zai ɗora ɗansa ko wani abu makamancin haka. Duka dai suna daga cikin sababba da za su iya janyowa a halaka Ibrahim Ra'isi. Da haka yana ganin akwai shakka a ce wai Ibrahim Ra'isi hatsari ne ya same shi sakamakon gurɓacewar yanayi, saboda dalilan da ya ambata na tsiran jirage biyu da suke masa rakiya da halakar jirginsa da rashin kusantar waɗancan jirage a inda ya faɗi, har ta kai ga bayan sun koma ba su iya cewa ga saitin inda abin ya faru ba, ba su iya faɗa ba. Sai da ta kai ga ana zuwa ana tura ƙungiyoyin ceto, har ta kai ga Turkiya ita ce take ba da jirage, har za a je sannan wai bayan wasu awanni kusan kwana ɗaya, bayan an samu sama da awanni 12, sannan kuma a zo a ce gashi nan an gano gurin. Me yasa waɗancan jirage ba su hutar da ƙungiyoyin ceto ba sun faɗi ga yankin da abin ya faru, ga setin inda jirgin ya faɗa? Domin ba zai yiwu a ce sun kasa ganin hakan ba a lokacin da hakan yake faruwa, matuƙar tare suke tafiya. Kuma kada wani ya kawo shubuhar cewa ai sun yi nisa da wannan jirgi, domin ai jirage da suke tawaga ce, suna wa jirgin Ibrahim Ra'isi rakiya ne. Haka kenan tare suke lokacin da abin ya faru. A 'yar jarida ta yi tambaya game da ainihin wato shi kansa Ibrahim Ra'isi, me yasa ya halarci wancan taro wanda ya zai kyautu a ce taro ne da irin wannan taron galibi akan yi wakilci, wakilci yakan wadatar. Me yasa Ibrahim Ra'isi bai wakilta wani ba, musamman bai ɗauki darasi ba game da wasu shugabanni waɗanda suke halartar irin waɗannan tarurrukan a tsakaninsu da wasu ƙasashe da suke zaman doya da manja? Ƙarshe kuma ire-iren waɗannan abubuwan sukan faru, amma dai ƙarar kwana ta riga komai. Duk abin da Allah ya hukunta zai faru dole sai ya faru. Tuni Allah ya riga ya hukunta cewa Ibrahim Ra'isi zai mutu a wannan ainihin wato ko hatsari a daidai wannan lokaci. Saboda haka a halin da ake ciki yanzu, Iran tana cikin yanayi na zaman takaba, ana cikin jimami sosai game da mutuwar Ibrahim Ra'isi. A da an ɗauki ɗumi da yin addu'o'i akan Allah ya kuɓutar da shi, amma kuma yanzu addu'o'in sun juye sun koma Allah ya ji kansa, ana ta masa addu'o'i tare da sauran tawaga waɗanda suke tare da shi. An samu wani bidiyo wanda ya nuna yadda aka ɗauko gawawwaki na wato waɗannan bayan Allah waɗanda suka wannan hatsari, duk da yake ba a nuna jikinsu ko fuskarsu ba, ana lalaba da su, amma yadda ya nuna cewa ba su yi irin tarwatse wannan ba, sai dai sun ƙone kamar da muka ambata muku a baya, sun ƙone ƙonewa da ba zai yiwu a iya gane cewa wannan wane ba ne. A tantance ga Ibrahim Ra'isi, ga ministan harkokin wajen Iran, ba za a iya tantancewa ba har sai an mai da su Iran. Wataƙila dangi da ƴan uwan waɗannan mamata su ne za su iya cewa wane shine nawa, duba da kaza, guri kaza, ga alama kaza, ko kuma ta hanyar wasu gwaje-gwaje da za a iya yi na kimiyya, sannan za a iya tantance su saboda ƙonewa da suka yi a cikin wannan hari.
Ɗan shekaru 63 Ibrahim Ra'isi ya mutu ne a yayin da ake tsaka da yaƙi tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa da gwamnatin Ra'isin ta Iran ke goyawa baya. Ya shafe kusan shekaru 3 yana shugabancin ƙasar, kuma ya bayyana aniyarsa ta sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar a shekara mai zuwa. Tsohon babban alƙalin alƙalan ƙasar Iran ne. Ra'isi ya maye gurbin Ayatollah Ali Khamenei, shugaban majalisar koli ta addinin musulunci a Iran mai shekaru 85. An haifi Ra'isi ne a garin Mashhad da ke arewa maso gabashin Iran, cibiyar addini ta mabiya mazhabar Shi'a. Ya yi karatu addini kuma ya samu horo a makarantar Hausa da ke birnin Qum, inda ya karatu a gaban manya-manyan malamai ciki hada Khamenei. Hakanan, kamar Ayatollah, shi ma Ra'isi na amfani da baƙin yadi domin yin rawani, wanda ke nuna cewa shi sayyidi ne, zuriyar Annabi Muhammadu, matsayi mai muhimmanci a tsakanin musulmi. Ra'isi ya samu gogewa a matsayinsa na mai gabatar da ƙara a yankuna da dama kafin ya zo Tehran a shekara ta 1985. A babban birnin ƙasar ne, a cewar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, ya kasance cikin kwamitin alƙalai da ke kula da zartas da hukuncin kisa kan fursunonin siyasa, abin da ya sa wasu suka yi masa da laƙabi da mahaucin Iran. Marigayi shugaban ƙasar ta Iran ya daɗe yana cikin majalisar ƙwararru a hukumar da ke kula da alhakin zaɓar wanda zai maye gurbin shugaban ƙasa idan ya rasu. Ra'isi ya zama shugaban ƙasar Iran a shekara ta 2021 a cikin ƙarancin fitowar masu jefa ƙuri'a da kuma rashin cancanta 'yan takara masu neman sauyi da masu matsakaicin ra'ayi. Kamar sauran manyan jami'an Iran, mafi munin kalamansa ya keɓanta ga Isra'ila da Amurka, sai kuma ƙawayensu Turawan Yamma. Ra'isi ya yi jawabai da dama tun bayan fara yaƙin Gaza a watan Oktoba domin yin Allah wadai da kisan ƙare dangi da Isra'ila ke yi a kan Falastinawa. Ya kuma yi kira ga ƙasashen duniya da su shiga tsakani. Ya yi alkawarin ɗaukar fansa kan Isra'ila bayan da ta yi wa ginin ofishin jakadancin Tehran da ke ƙasar Siriya hari, tare da kashe 'yan ƙungiyar kare juyin juya halin musulunci ta IRGC guda bakwai, ciki har da janar-janar guda biyu na soja. Zama makoki da jimami ake ci gaba da yi a ƙasar ta Iran da waɗansu ƙarin ƙasashen musulmi bayan sanarwar da hukumomi suka fitar cewa shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi ya mutu a wani jirgin sama mai saukar ungulu, wato helicopter, ɗauke da shi da waɗansu jami'ai bayan da jirgin ya yi hatsari a wani yanki mai tsaunuka da dazuzzukan ƙasar. Hatsarin da ya faru ne kamar yadda hukumomin ƙasar suka sanar ta dalilin rashin kyawun yanayi. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala muna gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.